Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji wato Firaministan Birtaniya ya ce ƙasar a shirye take ta girke dakaru ta ƙasa a iyakar Rasha da Ukraine. Nan ba da jimawa ba ne Firaministan Isra'ila zai gana da Majalisar Tsaron ƙasar kan kashi na biyu na yarjejeniyar zaman lafiya da Hamas. Mazauna ƙaramar hukumar Shinkafi a Zamfaran Najeriya sun roƙi gwamnati ta kai musu ɗauki sakamakon 'yan bindiga da suka addabe su.
A kuɗin hamsar da za mu bailo uwayenmu a kan kuɗi naira miliyan 30. Bayan haka sun sake dawa sun ɗauki mutum biyu. Yau kwana 2 aka tahi aka sake kai miliyan 2, suka riƙe kuɗin kuma suka ba wanda ya kai kuɗin kashi, kuma sun ka sake a zo mashi kuɗi.
Masana diflomasiya na ganin babu wani tasiri da za a gani kan batun rikicin Congo da Sudan wadda aka tattauna a taron Tarayyar Afirka.
Kamar rikicin da ake yi a Sudan, an daɗe ana yi shi, ya fi shekara guda yanzu. Kuma ƙasashen waje suna da hannu a cikin rikicin da ake yi a Sudan.
Akwai kuma labaran wasanni, amma bari mu fara da labaran duniya. Nan ba da jimawa ba ne Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gana da Majalisar Tsaron gwamnatinsa domin tattaunawa kan kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas a Gaza. A jiya Lahadi, Mr. Netanyahu ya karɓi bakuncin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio domin tattaunawa kan batun. Mutanen biyu sun jinjina hangen nesa da shirin shugaba Trump na korar Falasɗinawa daga zirin Gaza da kuma sake gina Gaza da yaƙin tsakanin Isra'ila da Hamas ya ɗaiɗaita da ƙoƙarin mai da zirin wurin shaƙatawa. Sai dai hankula ba a kwance suke ba a Isra'ila da Gazar a daidai lokacin da ya rage makonni 2 kashin farko na yarjejeniyar na zaman lafiyar ya ƙare. A yau ne shugabannin ƙasashen Turai za su taru a birnin Paris domin tattauna yaƙin Ukraine don martani ga shirin shugaba Trump na tattaunawa kai tsaye da Rasha da nufin kawo ƙarshen yaƙin. Rahotanni sun ce rashin gayyatar ƙasashen Turai ko Ukraine kan tattaunawar da za a yi a cikin makon na ƙasar Saudiya ya ɗarsa mamaki da ɓacin rai a zukatan ƙasashen Turai.
French officials are trying to make this emergency summit sound almost routine.
Sai dai wakilin BBC ya ce jami'ai a Faransa na son mai da wannan taron gaggawar tamkar daman an saba yin shi, sannan wata dama ce ga shugabannin Turai su tattauna da ɗaukar matakin bai ɗaya wajen yin martani ga Mr. Trump kan batun na Rasha da Ukraine. To a ɓangare guda kuma, jami'an Amurka na shirye-shiryen fara tattauna da Rasha a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, wanda ake ganin za a fara a gobe Talata. Ana sa ran a yau ɗin Litinin ɗin nan ne sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai wuce Saudiyar. Mr. Rubio ya ce za a sanya Ukraine da ƙasashen Turai a tattaunawar zaman lafiyan, sai dai har yanzu wannan ɓangaren na matakin farko ne akan batun. A jiya Lahadi shugaba Donald Trump ya ce ta yiwu nan ba da jimawa ba za su gana da shugaba Vladimir Putin. Ya kuma shaida manema labarai ya yi amanna shugaban na Rasha na son kawo ƙarshen yaƙin tsakaninsa da Ukraine. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ƙasar a shirye take ta girke dakaru ta ƙasa a Ukraine a matsayin wani ɓangare na sasantawar zaman lafiya. Jaridar Birtaniya ta wallafa cewa Mr. Starmer ya ce ƙasarsa da sauran ƙasashen Turai za su kai sojojinsu iyakokin Rasha da Ukraine domin tabbatar da zaman lafiya. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake nuna damuwa kan rashin tabbas ɗin sasancin da shugaba Trump na Amurka ke shirin farawa na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Damuwar ta ƙaru kan yadda Amurka za ta tattauna da Rasha kai tsaye ba tare da Ukraine ko kuma ƙasashen Turai ba. To huɗu daga cikin 'yan takarar da ke sahun gaba a neman kujerar shugaban gwamnatin Jamus sun fafata a zazzafar muhawarar farko wadda aka watsa kai tsaye a gidan talabijin. Musayar yawon dai ta fi ƙarfi kan manufofin wato kan manufofinsu na bakin haure da kuma tattalin arziki.
It was a bad-tempered debate between the four candidates with a clear.
Wakilin BBC ya ce muhawara ce mai zafi tsakanin 'yan takara huɗu ta kuma fi tsanani ne tsakanin shugaba mai ci Olaf Scholz da kuma babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar Conservative. A karon farko kuma an samu 'yar takara ta jam'iyyar AfD mai sassaucin ra'ayi Alice Weidel, wadda ta sha suka kan kin goyon bayan Ukraine a mamayar da Rasha ta yi mata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma.
Dalla sai kuma rahotanni nan gaba. Yau ne Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gana da manyan jami'an tsaronsa domin tattauna akan kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta wadda suka cimma da Hamas a Gaza. A jiya Lahadi, Mr. Netanyahu ya karɓi bakuncin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda ya je domin halartar tattaunawar. Dukkaninsu dai na yabawa da abin da suka kira babban ƙudurin wato Donald Trump na kwashe Falasɗinawa daga Gaza sannan kuma ya sake gina yankin da ya ɗaiɗaice ya mayar da shi wajen shaƙatawa. Ga fasarar rahoton Sebastian Usher.
Yayin da ya rage ƙasa da mako 2 kafin kashin farko na yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas ya zo ƙarshe, hankula sun karkata kan yadda batun kashi na biyu na yarjejeniyar zai kasance. Har kawo yanzu ba a cimma wata matsaya akan yadda yarjejeniyar za ta kasance ba. Tun da farko dai an tsara cewa za a saki sauran Isra'ilawan da Hamas ke tsare da su, sannan kuma Isra'ila za ta janye gaba ɗaya daga Gaza. To amma ana ƙara samun shakku akan yiwuwar aiwatar da kashi na biyu na yarjejeniyar da aka cimma a baya. Bayan ganawa da manyan jami'an tsaron nasa, Mr. Netanyahu zai kuma tura tawagarsa zuwa Masar domin tattaunawa akan batun kashi na biyu na yarjejeniyar. A Isra'ila dai gwamnati na ci gaba da fuskantar matsin lamba akan tabbatar da an sako da Isra'ilawan da Hamas ta yi garkuwa da su, inda iyalansu suka sha alwashin ɗaukar azumi don tunawa da cika kwanaki 500 da 'yan nasu suka kasance a hannun Hamas.
A gaida Aisha Sharif Bafa da fassarar rahoton Sebastian Usher. To idan muka je Najeriya, al'ummar garin Birnin Yero da ke yankin ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara sun nemi gwamnatin jihar ta kawo musu ɗauki sakamakon yadda 'yan bindiga suka matsa musu, duk kuwa da harajin sama da naira miliyan 60 da suka bai wa 'yan bindigar domin kar su kai musu hari. Sai dai gwamnatin jihar ta Zamfara ta ce ba ta da masaniya akan halin da suke ciki, amma za ta ɗauki mataki kan hakan. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar garin na Birnin Yero da ke karamar hukumar ta Shinkafa a jihar Zamfara sun ce 'yan bindigar sun nemi da su bayar da kuɗin ne don fansar garinsu, tare kuma da na sako sauran mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Wani daga cikin mazauna garin ya ce duk da kuɗin da suka baiwa 'yan bindigar, akwai sauran 'yan uwansu a hannunsu.
A kuɗin hamsar da za mu bailo uwayenmu a kan kuɗi naira miliyan 30, kuma bayan haka sun sake dawa sun ɗauki mutum biyu. A magana gana nake ma, yau kwana 2 aka tahi aka sake kai miliyan 2, suka riƙe kuɗin kuma suka ba wanda ya kai kuɗin kashi, kuma sun ka sake a zo mashi kuɗi. Jiya kuma aka kai naira miliyan 2, su ne suka tashi naira miliyan 32 da wasu daga.
Idan na fahimce ka, kuɗin na biyan fansa ne ko ku a'a kada su kawo muku hari?
A'a, yanzu kuɗin da muka kai banda waɗancan miliyan 32 da dubu 500. Miliyan 30 na hamsar gari ne.
Su sauran mutanen da aka yi garkuwa suka ɗau tafi da su, shin sun sako su ko kuwa har yanzu ne?
Sun sako mutum 25. To guda biyu ɗin da muke magana yanzu, yau sun ce idan an kai musu wannan miliyan 30 za su sako mana sauran mutum biyu.
To kamar jumlatan nawa kuka ba su?
Naira miliyan 62 da 500 su muka ba su yanzu jimilli.
To amma kun yi yunƙuri ku sanar da jami'an tsaro cewa ga halin da kuke ciki?
Jami'an tsaro a lokacin sun ba da mana ɗoki, amma sun tiri da daddare cikin gari.
Shi ko wannan mutumin cewa ya yi suna cikin fargaba duk da cewa ku an kai wannan kuɗi, saboda fargabar 'yan bindigar su sake dawowa su sake kawo musu hari, inda ya nemi hukumomi da su kawo musu ɗauki.
Har yanzu gaskiya wasu ba su ba da jikinsu ba, tunda har yanzu akwai waɗanda ba su iya kwanta gidajensu gaskiya. Tunda duk irin waɗannan mutanen da a gefe gefen gari gaskiya da yawa suna shakkun komawa gidajensu wanda zai dawo daga baya ba. Tunda mutane suna iya kamar yaudara, ana ganin kamar sun ɗan ja jiki da suka yi a koma cikin gidaje kuma su ƙara faɗo mutane. To kaga muna neman agaji da gwamnati tun daga matakin jiha har na tarayya da ta taimaka mana da jami'an tsaro wannan gari.
Ja'far Kaura ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara ya mayar da martani.
Gwamnatin jihar Zamfara ba ta da bayani akan wai wasu mutane ba ma na Birnin Yero ko na ina su wai su haɗa kuɗi domin su ba 'yan bindiga don su sakan masu mara su yi fitsari ko kuma wai su sako masu wasu mutane. Akwai askarawa waɗanda aka ƙirƙiro domin ainihin su iya ba da kariya ga garuruwa, ciki har da ita Birnin Yero ɗin. Amma ana duk yadda za a yi domin 'yan bindiga na a fargaɗe su, a karkare su, kuma an shayi ana kuɓuto mutane, kuma ko su mutanen Birnin Yaron gwamnati na nan da hitar da dubaru ƙwarai da gaske domin ganin yadda za a yi inda duk waɗannan mutane suke an samu nasu an kuɓuto masa kuma an kashe 'yan bindiga da ke waɗannan yankuna.
Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohi da matsalar tsaro ta fi kamari a faɗin Najeriya, inda barayin daji ke afkawa garuruwa da ƙauyuka tare da kashe mutane da Da satar wasu domin neman kuɗin fansa, ga kuma sacewa da ƙwace amfanin gonar da manoman suka shuka. Sai dai gwamnatin jihar da ta tarayya da jami'an tsaro na cewa suna bakin ƙoƙari don magance wannan matsala, wanda ko a baya-bayan nan sai da jami'an tsaron Najeriya suka sanar da halaka wasu manyan 'yan bindiga da suka addabi jihohin na Zamfara da Katsina da Sokoto, Zamfara, Kebbi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga tashin hankali a jihar Zamfara sai kuma yauƙaƙa zumunci a Najeriya, inda al'ummar Yarbawa da ke arewacin Najeriya ke ci gaba da yaɗa muhimmin saƙo na haɗin kai da zaman lafiya da juna. Tarihi ya nuna shekaru aru-aru da suka gabata ƙabilun Hausa Fulani da kuma Yarbawa sun kulla alaƙa mai ƙarfi ta hanyar kasuwanci da auratayya da addini, wanda ke nuna ƙarfin fahimta da mutunta juna. A wani taro na baya-bayan nan al'ummar Yarbawan sun jaddada aniyarsu ta gina ƙasar Najeriya mai ƙarfi ta hanyar zaman lafiya da kuma soyayya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Alƙaluman tarihi su nuna cewa sama da shekaru 1000 ƙabilun Yarbawa da suka fito daga kudu maso yammacin Najeriya suke zaune a sassa daban-daban na arewacin ƙasar. Wani dangantakar ta yaukaka hulɗar su ta ƙetare iyakokin ƙabilanci. Sarkin Yarbawa a jihar Osun Arabiji na Arabiji Oba Abdulrashid Ayotunde Olubunmi ya ce sama da shekara 1000 kabilar Yarbawa suke zaune a arewacin Najeriya, wanda kasuwanci da auratayya da kuma addini suka zama madogara. Ya ce tun kafin bayyana Shehu Usman Bin Fodiyo, Yarbawa suke hada-hadar kasuwanci da ya bunƙasa zuwa yanzu a arewacin Najeriya. Sabon shugaban ƙungiyar tuntuɓar dattawan Yarbawa a arewacin Najeriya kuma sarkin Yarbawan Funtuwa, Oba Murtala Sani Adeleke, ya nuna sirri da ke ciki kan ginuwar dangantaka tsakanin ƙabilu a wuri guda.
Mu fatanmu shine mu ci gaba da inda suka tsaya fiye da yadda muka samu ran. Wannan da ana maganan cewa ba a zaman lafiya, wallahi tallahi ba inda za ka je ba ka ga Yarbawa suna ta harkansu ba. Banan da ya ishe ne daga Huntuwa yake zuwa Daura akan maganan ya je ya nemi auduga. Lokacin muna yara muna bin su. Huntuwa ne lokacin headquarters inda ake tare da auduga. To Bayarabe mutum da Bahaushe mutum ya daɗe muna hudda kuma a cikin kwanciyar hankali.
Manya masu faɗa a jikin ƙabilar Yarbawa sun yi kira da cewa babban aikin da ke gabansu shine a tabbatar tare da lalubo hanyar ɗorewar kyakkyawar zamantakewa a tsakaninsu da al'ummomin da suke zaune.
Ni sha'awar da zan ba sauran kabilun shine su jawa yaran su kunne. Bai kamata a bar yara haka kawai ba, ba tare da ana bin su ana masu nasiha.
Shi ma sarkin Yarbawan jihar Kano, Ambassador Oba Murtala Alimi Otisese, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar Yarbawa a jihohin arewacin Najeriya 19, ya ƙara jaddada wannan matsayi domin samun dawwammamin zaman lafiya ne yasa suke haɗa kan 'ya'yansu domin a gudu tare a tsira tare.
Yau gashi nan muna nan da yawa da Allah zai taimake mu kuma mun samu haɗin kan juna. Mu ma ya gwargwadon ƙoƙarin da muka iya yi ga kasan ko garin da muke ko ina muna yi. Kamar ni yanzu duk Yarbawan Kano sai godiya ga Allah na haɗa kansu. Ba za ka ga cewa yau an ce ana tashin hankali guri kaza a ce Yorubawa ana yi kaza a ce mara abubuwa dai marasa kyau, ba za a samu Yoruba a gurin ba. Me yasa kiran su nike ga yadda muke so don ba abin da ya fi zaman lafiya kyau. A zauna lafiya, a yi tare, a tsira tare.
Ƙasashe da dama sun yi nasarar amfani da ƙarfin hulɗar ƙabilanci don samar da haɗin kai da ci gaba. A Afirka ta Kudu, ƙabilun Xhosa da Zulu sun ajiye bambance-bambance na tarihi don yin aiki ga haɗin kan ƙasa. Shugabannin da sun nuni da cewa ana kai zuciya nesa tsakanin ƙabilu tare da tuntuɓar shugabanni a maimakon ɗaukar doka a hannu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Legas ɗin Najeriya da Kanan Najeriya da kuma Tilaberi a jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To madalla. An shiga kwanaki 3 kenan da fara taron haɗin kan ƙasa a jamhuriyar Nijar, taron da ke gudana a mai babban birnin ƙasar da ya ɗauki hankalin 'yan ƙasar ciki da wajenta. Kan haka ne Abdu Halilu ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan Nijar mazauna Najeriya, ga kuma abin da suka shaida masa.
Abinda muke kira ga wannan taron, su duba Allah, su duba Annabi, a yi setin Nijar akan turba mai kyau, ba na ra'ayi ba, don mu samu sauƙi.
'Yar Nijar mazaunaciyar Najeriya. Dan ƙasa mai kishin ƙasan shi dole ne a ce yana so ya ga ci gaba a ƙasa, kuma yana so ya ga duk wata matsala da aka gabatar ga manyanmu a ce sun kirawo hankalin gwamnati a kan shi, kuma an samu an cima burin abin da ake so. So kenan fatan mu ba za mu gaji da yi ba. Mutanen Nijar, gwamnati za ta zo, gwamnati za ta tafi. Za a yi zaɓe, za a zaɓi wasu sababbi daban.
To wannan taro gaskiya muna sa rai alheri a jikin shi. Dan taro ne wanda gaba ɗaya ƙasa ko ina an kira, kowace jiha ta zo taron nan. Kaga dole mutane in suka taru kowa zai kawo tashi basira da fahimta. Ai mun taɓa irin shi kuma ya ba mu shawarar cewar don Allah wanda suke zaune ƙasashen duniya wanda suke da wani abu ga hannunsu su yi ƙoƙari su zubo wani abu cikin ƙasa, saboda ƙasa mutum ɗaya bai gina ta. Sai wannan ya kama, wannan ya kama wannan. Ko ginin gida za ka yi kai kaɗai ba za ka iya ba. Dan akwai inda sai ka kwaɓa laka, sai ka ɗauko ka ɗora. To kaga bai yiwuwa ne a ce mutum ɗaya ya yi gini, ƙarya ne. Saboda haka muna na wannan matakai har yanzu ba za mu yi wasa da su ba.
Ra'ayoyin wasu 'yan Nijar mazauna Najeriya kenan kan taron haɗin kan ƙasa da ke gudana a jamhuriyar ta Nijar. To masana harkokin diplomasiya a Afirka sun ce dole sai ƙungiyar tarayyar Afirka ta nuna ƙarfinta kafin ta iya shiga tsakani har ta magance rikice-rikicen da ke faruwa a ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma ƙasar Sudan. Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan, ya ce babu wani abin da zai sauya bayan taron, kamar yadda ya shaidawa Khalifa Shehu Dokaji.
Ni a gani na ban ga wani abu wanda zai canja da har za a yi alfahari da shi ba.
Duk da cewa an mayar da kan hankali kan batutuwan da rikice-rikice da wasu daga cikin ƙasashen Afirkan ke fama da shi.
Kamar rikicin da ake yi a Sudan, wanda abun takaici ne. Wannan rikicin ya an daɗe ana yi shi, ya fi shekara guda yanzu. Ba wani abu da ya faru da za a magance wannan abu. Kuma ƙasashen waje suna da hannu a cikin rikicin da ake yi a Sudan. To ni ban ga yadda za a magance wannan rikicin da ake ciki ba. In kuma muka ɗauki maganan Democratic Republic of Congo.
Don dama ita ce tambaya ta gaba da zan maka, cewa wanda shine batun da ya fi kowane batu mamaye wannan taro da aka yi ta tattaunawa a kai. Shin kana ganin akwai wata rawa da ita EU ɗin za ta taka wajen kawo ƙarshen rikicin, duk da dai ga waɗancan dalilan da ka ambata na Sudan?
Ni ban ga yadda za a magance wannan abu ba. Dalilin da ya sa akwai ƙasashe da suke da hannu kamar na Sudan. Akwai ƙasashe da suke da hannu a cikin abubuwan da ake a cikin Democratic Republic of Congo. An yi ta maganan Paul Kagame.
Amma kuma ai ya fito ya musanta cewa shi ba shi da hannu a cikin lamarin rikicin.
Su M23 daga ina suke samun kayan yaƙi? Daga gun Paul Kagame suke samu. Paul Kagame zai ce shi bai da hannu.
To kamar yanzu wani ƙalubale kuke gani kenan yake gaban shi sabon shugaban ƙungiyar EU da aka zaɓa, tun daga shi lissafo irin wannan matsaloli?
Kowace ƙungiya da aka kafa, membobin wannan kungiyan su ne za su sa wannan kungiyan ko tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi. Yanda shugabanni na Afirka suke yi, ba su da niyyar wannan ƙungiyar ta yi ƙarfi yadda ya kamata ta shiga cikin abubuwan da suke shiga suke faruwa a cikin Afirka. Don haka kowane ne ya zama shugaba ba zai zama shugaba fiye da abin da su ƙasashe na cikin wannan ƙungiyar suka bar shi ba. Shi yasa duk shekara da shekaru ita African Union za a zauna a yi taro, a faɗi abubuwa, a lissafa abubuwa da za a yi, amma daga ƙarshe ba abin da zai faru. Ni ban yi tsammani wani abu zai canja ba, ko da akwai sabon shugaba, sabon shugaban nan bayi da sojoji wanda zai tura su cikin Congo su je su kawo zaman lafiya, bayi da sojoji da zai kai su cikin Sudan su je su kawo zaman lafiya. Duk ƙasashen da suke so su yi zaman lafiya za su yi zaman lafiya. Amma sai ya kasance mu a Afirka Son mulki ya yi mana yawa, yanda mutum ya samu mulki baya so ya sauka.
Ambasada Suleiman Dahir kenan, tsohon jakadan Najeriya a Sudan. Sai kuma labaran kasuwanci da tattalin arziki ga Abdu Halilu.
Kamfanin haƙa ma'adanai na ƙasar Canada da ake kira Global Atomic zai gina wata mahaƙar uranium a ƙasar jamhuriyar Nijar da za ta kama kuɗi dala Amurka miliyan 500, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Ecofin ya sanar. Yanzu haka dai ana cikin tattaunawa, inda kamfanin ake sa ran ya soma aiki daga shekara ta 2026 zuwa ta 2049, da kuma zai fitar da uranium tan miliyan 73 a yankin na Dosa da ke arewacin ƙasar. Leburori masu zaman kansu da ke ayyukan ƙarfi a Najeriya sun koka da cewa yanayin da suke ciki yanzu haka ya sha bamban da na baya. Iliya Musa na ɗaya daga cikin masu irin wannan aiki na diga.
Diga ce sana'ata, leburanci na gaske. Zan samu shekara za ta kai 20 ina wannan aikin. Kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ƙwarai da gaske. Idan ka samu aikin, kana iya aikin naira dubu.